Musulunci shine ya zo ya kare 'yancin mata, ya kare haƙoƙin mata, ya kare haƙoƙin ƙananan yara. Ka gani, hatta da cikin da ba a haifa ba, ko da wata ɗaya ne cikin nan, in dai akwai shi, to sai ko a jira a haife shi, ko kuma masu gado suna gaggawa a raba gado a fitar da haƙƙin mutum maza. To kaga duk abin da zaka zo kai ta soki burutu akan cewa haƙƙi, haƙƙi, ka yi shiru kawai. Haƙƙi yana cikin musulunci. Musulunci shine ya san haƙƙin ɗan adam. Kai, musulunci ba haƙƙin ɗan adam ba, hatta da haƙƙin dabbobi. Ka je ka ɗauki littafin Adabul Mufrad na Imamul Bukhari, ka ji yadda zamantakewa take da halayya ta ƙwarai, hatta da dabba ya nan.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزل.
Wato abu irin da halayya ta su ta tura su yi amfani da su, idan suka gama abin da suke yi da su, sai kuma su yadda su ba tare da sun taimake su ba, amma suna wato ziga su, suna wato sa su su bar tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan aya tana nuna cewa ba wai dan ba komai ba dan komai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lizzakar mithlu hazzul unsayayn, sai dan me? Wato sai dan a nuna maka cewa akwai hikima ta Ubangiji ko da baka gano ta ba. Idan Allah ya yi hukunci, abin da ake so da bawa, abu na farko, ya imani, ya yarda da shi. Ya gano hikimar da Allah ya sa ya yi hakan ko bai gano ba, to kawai ya yarda, ya imani. Wannan shine abin da ake so a farko. Kun gane ko? Amma ba wai ya dinga tafiya yana neman me yasa Allah ya kaza ba. Subhanahu wataala ya tsara a shari'a, idan ka tashi da safe da asubahi, kai sallah raka'a biyu ta asuba. Ba a ce ai yanzu ne kai bacci ka miƙe ka samu ƙarfi yanzu ka yi raka'a huɗu ba. Ya za a sai da kai aikin wahala rana ta da ke ka kaje ka dawo daga aiki a ce ka yi raka'a huɗu? Eh, yasa da safe da ka samu nishaɗi ba za a ce ka yi raka'a huɗu ba, bayan ka yi kwana ka tashi ka yi baccinka ka murmushe, ai yanzu akwai ƙarfi ko? A ce ka yi raka'a huɗu, sai a ce ka yi biyu. Akwai hikima ta Ubangiji, in baka gane ba ka yi imani ka yadda. To wannan shine. To a ƙarƙashin wannan aya, kun san jiya muka ce akwai asbabun nuzul, za mu karanto. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur. Wato cikin abin da wato iyaye da ƴan uwa makusanta suka bari, su ma mata suna da kaso nasu wanda za a ba su. Allah ya ce nasiban mafruda, rabo ne wanda yake wajibi a zartar da shi, a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. To a ƙarƙashin wannan aya akwai asbabun nuzul har guda biyu, bari mu karanto su a gurguje. A hadisi na farko dangane da sababin nuzul na saukar wannan aya shine a hadisin wato Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa kana ahlul jahiliya la yarithuna albanat wala sighar dhukur hatta yadriku. Ya kasance a lokacin jahiliya, kun gane ko? Wato mata ba a ba su gado, ba sa yin gado. Kun gane ko? Haka nan yara ƙanana maza ba a ba su gado hatta yadriku, har sai sun balaga, ai hatta yablughu. Wato ba za a bawa mata gado ba, ba za a bawa yara ƙanana gado ba har sai sun balaga. Famata rajulun, sai wani mutum daga cikin wato mutane ya mutu, min al-ansar, daga cikin mutanen Madina. Yuqalu lahu Aus bin Thabit, ana kiransa Aus bin Thabit. Wa taraka ibnatai, ya bar wato ‘'ya'ya mata guda biyu, wabnan sagiran, da kuma wato yaro wanda yake guda shi ma ƙarami. Kenan yanzu mutumin nan Al'ausu bin Thabit wanda yake a Madina ya mutu ya bar ‘'ya'ya biyu mata da kuma me ɗa namiji guda. Me zai faru? Kun gane ko? Faja abnahu Faja abna ammahu fa akhadha al-mirath kullu. Sai ɗan wato baffansu, kun san baffa ko? Ɗan wan mahaifinsu ko ɗan, sai gashi ya zo. Da ya zo me ya faru? Da ya zo sai ya amshe dukiya ga baki ɗayanta. Kuna ganewa? Mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya biyu mata, ya bar ɗa guda namiji, sai ɗan uwansa, kun gane ko? Ƙaninsa ko wansa sai ya zo wajen matarsa sai ya ce a kawo dukiyar nan ga baki ɗayanta. Ya karɓe dukiya ga baki ɗaya ya cinye. Faƙalat imra'atu, kun gane ko? Sai ita wannan mata tashi ta ce wannan bawan Allah, ta ce wannan wanda ya zo ya yi kwacen dukiya, sai ta ce da shi, tazawwaja, kun gane ko? Tazawwaja kenan. Faqalat imra'atuhu lahuma, sai ita wannan mata sai ta cewa da shi wannan ɗan uwa, wato ‘ya'yan ammi na wa'annan yara, sai ta su biyu suka zo, kun gane ko? Sai suka karɓe dukiya ta wato wan mahaifinsu ko ƙanin mahaifinsu. Kuma gashi ya bar ‘ya'ya biyu mata, ya bar kuma mai ɗa guda namiji. Yanzu da aka ƙwace dukiyar, tunda al'adar su ce a jahiliya haka abin yake. Yanzu sai ta nemi maslaha uwar yaran nan, sai ta ce wa waɗannan yara guda biyu, kun ga tunda kun ƙwace dukiya wannan ta ɗan uwan mahaifinku, to tunda ya bar ‘ya'ya biyu mata ku aure su. Kun gane ko? Shine faqalat imra'atuhu lahuma tazawwaja, wato tazawwaja, ku auri waɗannan yara guda biyu da marigayi ya bari, tunda dai akwai aure a tsakaninku. Kun gane ko? Tunda ya wato wannan ɗan wa da ƴar ƙani za a iya yin aure, ko ba haka ba? Dama abin da aka hana, wato wanda yake uba ɗaya ko uwa ɗaya ka aura, amma to ɗan wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka za akwai aure tsakanin ƴaƴan wato ƴan uwa, ko ba haka ba? To ita ma wannan mata sai ta ce to ku auri waɗannan ƴan mata guda biyu tunda kun zo kun karɓe dukiya. Sai suka wakana bihima damima ko damama, wa'annan matan kuma sai aka samu matsala, suna da muni. Kun gane ko? Munana ne, amma akwai kuɗi, amma ba su da kyawu. Su ka kasan samari ba sa son mata marasa kyau, ko ba haka ba? Kullum yana son ya ga kyale-kyale, ko da ɗan miji ko da mai ya ce, shi dai yana son ya samu yan wato kyakkyawa. To dai ki kasance tana da muni, fa abaya, sai suka ƙi aurensu, kuma gashi sun amshe dukiya. Fa'atat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan baiwa Allah ta tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Fa akhbaratu, sai ta bashi labarin abin da ya faru. Ta ce, ya Rasulullah, mijina ne ya mutu, ya bar ƴaƴa guda biyu mata, ya bar ɗa guda, kuma ɗan ƴaƴan ƴan uwansa, ƴaƴan ɗan uwansa su biyu maza sun zo sun ƙwace dukiya, kuma na ce su auri waɗannan ƴan mata guda biyu, sun ce ba za su aura ba saboda suna da muni. Kun gane ko? Yanzu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saurare ta. Kun gane ko? Bayan ta bashi labari, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Kenan yanzu ka jawo kanka, ba dai da kuna cinye dukiyar mata da ƙananan yara ba, to yanzu tun da har a ce maka a ce muku ku aure su ma ku ki auren su saboda ba su da kyawu, to yanzu ƙarshen ku ya zo, an daina cin dukiyar wato mata da ƙananan wato yara. Kun gane ko? Yanzu ba za a ƙara wato cinye dukiyar mata da ƙananan yara. Yanzu sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya ya tsaye da wannan al'ada mummuna ta jahiliya ta cewa mata ba za su yi gado ba, yara ƙanana ba za su yi gado ba. Sai Allah ya ce lirrijalu nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Kenan lirrijalu nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda.
Kaga daga nan yanzu ƙarya ta ƙare, babu wanda zai ƙara zuwa ya cinye dukiyar marayu mata ko ƙananan yara. Yanzu kowa yana da gado. Kai, saboda adalci na musulunci, idan mutum ya mutu har akwai ɗa a cikin mata, to sai an fitar mai da gado. In za a yi haƙuri a jira a haihu, to sai a jira. In mutane masu gado suka ce gaggawa za a yi, to za a fitar da kasan mutum biyu ne maza, saboda ko da za ta haifi ‘yan biyu. Yanzu sai a fitar da kasan mutum biyu maza a aji, sai a raba dukiyar, a fitar da maza guda biyu na wannan ciki. In ta haihu, abin da ya ba da, in namiji ɗaya ta haifa, shi kenan, sai a dawo da ne kaso ɗaya ƙara raba ko? Idan kuma mace ta haifa, sai a dawo da kaso na ɗaya da rabi, sai a ƙara raba. Haka dai za a yi, idan an matsa dole sai an fitar. Wannan duka ne musulunci shi yake zuwa ya kare haƙƙoƙi, ya kare. Ina masu da'awa suna kare ‘yancin mata ko suke da'awa suna kare haƙƙoƙin yara? Ga inda ake kare haƙƙoƙin yara. Musulunci shine ya zo ya kare ‘yancin mata, ya kare haƙƙoƙin mata, ya kare haƙƙoƙin ƙananan yara. Ka gani, hatta da cikin da ba a haifa ba, ko da wata ɗaya ne cikin nan, in dai akwai shi, to sai ko a jira a haife shi, ko kuma in masu gado suna gaggawa a raba gado a fitar da haƙƙin mutum maza. To kaga duk abin da zaka zo kai ta soki burutsu akan cewa haƙƙi, haƙƙi, ka yi shiru kawai. Haƙƙi yana cikin musulunci. Musulunci shine ya san haƙƙin ɗan adam. Kai, musulunci ba haƙƙin ɗan adam ba, hatta da haƙƙin dabbobi. Ka je ka ɗauki littafin Adabul Mufrad na Imamul Bukhari, ka ji yadda zamantakewa take da halayya ta ƙwarai, hatta da dabba, ya mutum zai rayu da dabbar da yake tare da ita, da tausaya mata, ya za ka rayu da matarka, da iyalinka, da yaronka, ba in ma bawa ne ka mallaka, ya za ka rayu da shi, ya za ka rayu da matarka, ya za ka rayu da maƙocinka. Duk ka je ka duba wannan littafi, ya yi bayani yadda zamantakewa ya kamata ta kasance tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin ɗan adam har da dabba. To kaga wani addinin da yake da wannan tsari, ai babu wani wanda ya isa ya zo ya gwada masa tsari. Me kawai yake zaman mana matsala shine ba ma bin addinin mu kamar yadda wato yake a tabbace. Da yawa sai ka samu su waɗannan masu kumfar bakin, su suna ƙoƙarin su kwashi ɗabi'u na musulunci su yi aiki da shi. Kun gane ko? Sai su zamto saboda sun san kyawawan ɗabi'u ne. Mu kuma ga mu musulman, amma kuma muna kyamatar mu ɗabbaka waɗannan ɗabi'u kyawawa. Da musulmai za su tsaida wato ɗabi'u irin na musulunci, shi kaɗai ya isa ko ba a wa'azi mutane su zo su shiga musulunci. Mutum nawa ya samu shiriya ya karɓi musulunci saboda ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku je ku karanta kissa ta baiwa Allah nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari ya kawo kissar ta a cikin babi na taimama. Lokacin da ana halin balaguro, manzon Allah yana halin balaguro, kuma an zo yin sallah babu ruwa. Sahabbai suka tafi neman ruwa, a cikin su akwai Ali bin Abi Talib da manzon Allah ya tura su je su nemo ruwan alwala. Sai suka haɗu da wata mata ta ɗebo ruwa, sai suka ce mata ta taho ta zo su tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wannan mutumin da yake cewa shi annabi ne? Suka ce eh, su dai suka ce eh. Ita take shakka, su sun san ne tabbas ne, dan kar a tsaya ɓata lokaci sai suka ce shi ɗin. Da aka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna so mu taƙaice kissa. Manzo Allah yana ɗiban ruwan, ana sha, ana alwala, ana yin amfani, ruwan yana ƙaruwa. Da ta ga haka, kun gane ko? Kaga wani darasi, sai ta sauri ta tafi ta ce wa mutanenta, kai, wannan mutumin ko dai ku yadda annabin ne, ko ku yadda ya iya sihiri, ƙarshe ne wajen iya sihiri. Kaga dole a ɗayan biyu, ko dai ku yadda annabi ne na Allah, Allah ne ya aiko shi, dan na ga wasu abubuwa da gamar gari ba zai iya yi ba. Ana nan, ana nan, ba su, tana nan akan abinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan ɗabi'a da wannan mata ta yi na karamci, ana yaƙi, ana yaƙar garuruka wanda suke kewaye da wannan yanki.
Amma su garinsu sai aka ƙi yaƙar garin, aka ƙi kai musu hari. Annabi ya mata kara da kanta saboda wannan ɗabi'a ta kara da mutuntawa da manzon Allah ya mata, ya ce kai ya jama'a, ku zo mu tafi gurin wannan bawan Allah, mu je mu musulunta. Ku duba yadda yake yaƙar garurukan da suke tare da mu, amma mu ya ƙyale mu, ya mana kara. Ta ja al'ummarta, ta ja mutanen garinsu gabaki ɗaya suka je suka musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga menene ɗabi'u? Manzon Allah ya tausaya musu, ya yi musu ne abin nan da ake cewa idan mutum ya maka alkhairi kakka manta, ka yi ƙoƙari ka sakanka masa, saboda ta ba da ruwa, manzon Allah ya ce a ƙyale su. Kaga ɗabi'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata ta tausayi da jin kai, sai ita ma ta ce ya kamata a je a musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu yi ƙoƙari mu kyautata halayyarmu, kada a same ka a matsayin musulmi, kafiri ya je gidan giya, kai ma kuma ka tafi gidan giya. Kaga wa zai ci nasara idan an tashi faɗa tsakani da Allah? Kai a gidan giya, shi a gidan giya. Kai a gidan kale-kale, shi ma a gidan kale-kale. Kai ka je sha, ko in ce shi ya je shan burkutu, shi ma ya je sha. Wannan kafiri, kaga duka wannan idan har ba za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, to nasara wanda ya fi ƙarfi ya samu ta ke. Amma in za a koma ga Allah, to masu ƙarfi masu nasara su ne muminai. Kun gane ko? Allah yana ba da izza ga masu imani. Kun gane ko? Duk in kaga kafirai suna gasa muminai ko suna gasa musulmai, suna cin nasara a kansu, wallahi muminan ne ba su tsaye da imaninsu tsakani da Allah. Amma matuƙar za su tsayu tsayuwa ta gaskiya, wallahi Allah sai ya taimake su. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina, ko ba haka ba? Walakin al munafiqina la yafqahun. Izza, buwaya tana ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma tana ga muminai. Duk wanda ya tsaya ya imani, imani na gaskiya, to Allah zai sanya masa kwarjini da haiba ga duk wanda ba shi da imani. Amma yanzu abin da muka rasa shine tsayuwa, al-istiqama, tsayuwa akan addinin namu. Shi yasa har wani wanda yake bai kai ya kawo ba ya zo ya suka cikin addini. Mata an fitsare kansu, shaidanun turawan nan, Yahudawa sun fitsare kan mata, ba sa ganewa. In ka ne musu wa'azi sai su ga kamar cewa baka waye ba. To za a je lahira, in an shiga kabari, ina ga wannan wa'azin za a gane shi. Tun yanzu ku gane, gashi nan makirci daban-daban, suna muku makirci daban-daban, su gaya muku maganganu waɗanda Allah bai yadda da su ba, manzansa bai yadda da su ba, maganganu na yaudara, na ƙarya, su lalata muku aƙidarku, su lalata muku imaninku, saboda me? Suna neman abokin shiga wuta. Sun yadda su za su shiga wuta, yanzu me suke nema? A'a, abokin shiga wuta suke nema. Allah ya mana tsari. To kun ga wannan addinin namu mai tausayi ne, addini ne wanda ya kula da haƙƙin mata da ƙananan yara da dabbobi da kowa ma, har wanda bai da hankali. Addinin musulunci ya kula da haƙƙinsa. Kenan addinin musulunci babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala tausayi. Hadisi ya tabbata cewa a cikin tausayin Allah 100 aka ciro guda ɗaya aka watsa shi a duniya gaba ɗaya. In ka ga wanda ya fi kowa tausayi, kana ganin cewa kai wannan baka ma san wa'anda al'ummomin da aka suka tafi masu tausayi, to wanda dai ka haɗu da shi duk tausayinsa, to a cikin tausayi ne gutsire ɗaya cikin 100 na Allah aka watso shi duniya aka raba wanda ka sani da wanda baka sani. Yanzu dai duba tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai zaka gane ne kaga tausayin Allah bai da iyaka. Allah, inna Allah ghafurur rahim, ko ba ka ba? Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama mai jin kai. To kaga cikin rahama Allah da tausayin Allah ya ce mata jahiliya ta kare, ba za a dinga hana su gado ba, ba za a dinga binne su da rai ba, a bar su su rayu, su zamto sun yi daidai da maza wajen imani da aiki na gari. Idan mace ta yi imani, ta yi aiki na gari, har tana fin wani namijin, ko ba haka ba? Da yawa daga cikin mata an yi manya muminai. Duba su Maryam, ko ba haka ba? Bintu Imran, ko ba haka ba? Ku duba irin su Asiya matar Fir'aun, duka mata na ƙwarai ne. Ku duba su Fatima 'Yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan duk suna daga cikin manyan mata a gidan aljanna. Duba Aisha radiyallahu anha. Kun gane ko? Wayannan duka mata ne sahabbai. Ku duba ummahatul mu'minin, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minat, ummahatul mu'minin kenan, matayen manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin kowanne, musamman Aisha da Khadija, sayyidatuna Khadija. Ku duba falalarta a musulunci, ku duba aikin da ta yi, ku duba yadda ta karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba Ummu Salama, su Maimuna, matayen manzon Allah, yadda suka rawaici hadisai, suka koyar da waɗansu daga cikin sahabbai. To haka duka wannan yana nuna cewa musulunci yana tafiya da mata, amma kowanne ya tsaya inda aka tsira shi. Kun gane ko? Akwai ƙa'ida, akwai gate da aka sa wa mata. Lokacin manzon Allah mata suna zuwa, da su ake karatu, har sallah asubahi suna fitowa. Ko ba haka ba? Ku koma hadisai na lokutan sallah. Mata za su fito sallah asubahi, su ce ba ma a gane su, tunda lokacin babu wuta, ce ba wanda yake gane su, su zo su yi sallah su koma gida. Da su ake tafiya jihadi, da su ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya yi umara, ya yi hajji duka. To kaga wannan ya kamata mu gane cewa addinin musulunci bai bar mata a baya ba, sannan kuma bai yadda mata su wuce gona da iri ba. Komai yana da iyaka, kowanne ya tsaya a matsayinsa, ya tsaya inda aka tsaya shi. Haka mai adali ya ce, wai kifa inda amri ko musulmi ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahyi da inda aka hane shi. Iyakar da Allah ya sa maka ka tsaya daidai ita, kakka ketara. Abin da aka neme ka ka yi, to ka zo da shi daidai gwargwado. Wannan shi ne. Sai mu tsaya a wannan, wato sababin nuzul ɗin guda biyu ne, amma wannan ya wadatar, duka ma'ana ɗaya ke bayarwa. A kaikaice dai, a da a lokacin jahiliya sun kasance suna wato sun kasance suna hana mata gado da ƙananan yara, kuma sai musulunci ya zo ya hana, wato aya ta sauka, wannan aya da muka karanta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce:
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan wato makusanta suka zo suka halarto wajen rabon gado. Kun gane ko? Shine wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan wato makusanta mamaci wanda ya mutu ya bar gado ga iyalansa suka zo gurin da za a raba gado, suka halarto wannan guri. Kun gane ko? Wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai talakawa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce farzuquhum, to ku azurta su, ku dan ya fita musu. Mutum ne ya mutu, da ya mutu yana da ƴan uwa, amma waɗannan ƴan uwan ba su a cikin gado, domin akwai ƴaƴan mamaci. Kun san su ƴaƴa daga an same su, musamman maza, to gado ba ƴan uwa sai dai a taimaka muku da wani abu. Kun gane ko? In mai kuɗi ya mutu ya bar yana da ƴaƴa, akwai maza akwai mata, ko kuma ma kai ko babu maza ba mata, ƴaƴan akwai uba. Kun gane ko? In dai akwai uba, to shikenan, sai dai ku sha a babbar riga, sai dai a ɗan muku alheri. Kun gane ko? To Allah subhanahu wata'ala ya ce to wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan wato makusanta na mamaci suka halarto gurin da za a raba gado na wannan mamaci da ya mutu, za a raba gado ga waɗanda suka gaji wannan gado na daga 'ya'yansa ko kuma iyayensa ko matansa, sai suka halarto gurin rabon. Kun gane ko? Waɗanda ake nufi da ulul qurba, kun gane ko? Zawul qurba ne ko ulul qurba, wato makusanta su ne kamar ka ce abin na ulul arham. Kun san ulul arham su ne dangin uwa. Dangin uwa ba su da gadon mutum. Ka bambance, kakkace na ce ‘yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya, a'a, ‘yan uwan mahaifiyarka. Bari ɗan ka gane, ‘yan uwan mamarka su ba su da gadonka, su ne ulul arham. Mun gane ko? Da waɗansu waɗanda Yanzu ma ko da suna iya su gaje ka, akwai wanda suka kange su kamar 'ya'yanka. Mun gane ko? Mu ce 'yan uwanka wanda ma kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko da wanda kuke uba ɗaya da wanda kuke uwa ɗaya da dangin mahaifiyarka, duk sai suka zo ranar da za a rabon gado. Musamman mutum ya kasance mai wadata ne, za a mai da abin kamar biki, ko ba a yau gayya ba, sai mutane su ce to bari dai mu zo mu ga yadda za a yi. To idan wa'annan suka zo, wa'annan makusanta, wal yatama da marayu, kun gane ko, wal masakin da talakawa miskinai, in suka zo wannan guri, kaga ai akwai Bahaushe ya ce ido guba, za su ga an fito da miliyoyi da kuɗaɗe, kaga idan su rai ya biya, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce farzuquhum, to ku azurta su, ku ɗan yafuta musu, ku ɗan san musu. Kun gane ko? Kenan dan su ma su ɗan ji lalle wannan wanda ya mutu ɗan uwansu ne. Kun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya ce farzuquhum, ku ba su, ku azurta su, wato ku ɗan san musu daga cikin wannan abin da mamaci ya bari, wani ɗan abu. Kun gane ko? Wa ƙulu, sannan ku ce da su me? Wa ƙulu lahum, sannan ku ce da su wato ƙaulan ma'rufa, ku gaya musu magana wacce take wato kyakkyawa. Abin da ake nufi a nan da Allah ya ce wa ƙulu lahum ƙaulan ma'rufa, ku gaya musu magana wacce take mai kyakkyawa, kyakkyawa a shari'a. Yawwa, ga wani ɗan abu, kun ga wannan dukiya ta yara ce, marayu, kun ga ko girma ba su yi ba. To amma ga wani ɗan abu kuma ku je ku ɗan yi amfani da shi, ba ku da kaso a ciki, amma Allah ya ce a ɗan ba ku. Kun gane ko? Wannan malamai suka ce umarni a nan wajibi ne. Wasu malamai sun ce dole ne in dai akwai dukiyar to a ɗan san ma waɗannan mutane da suka zo suka halarci ranar da za a raba wannan dukiyar, musamman talakawa ne, musamman marayu, musamman su waɗannan makusanta, duk da ba su da haƙƙi a raban. Amma wasu malamai suka ce da Allah ya ce farzuquhum minhu, ko ku azurta su daga wannan dukiyar, suka ce to wannan umarni ne na wajibi. Kun gane ko? Za mu zo mu karanto maganganun malamai dangane da waɗanda suka tafi akan farzuquhum minhu, suka ce wato umarni ne na wajibi. Daga cikinsu akwai manyan sahabbai kamar Abdullahi ɗan Abbas, shi ma wato yana da cewa abin da aya tana nufin idan har dai wannan wanda yake mawadaci ne, shi mai wannan dukiya ɗin, kenan akwai kuɗin, yana da arziki, to lalle kuwa a cika umarnin Allah a ba da wannan ɗan abun ga talakawa, ga makusanta da kuma marayu. Kun gane ko? A ɗan san musu daga wannan dukiya. Kenan cikin abin da ba wanda za a ce an yi albazazzaranci ba, ɗan ɗiba a san musu. Sannan Allah ya ce kuma wa qulu lahum, sannan a gaya musu magana wacce take ma'arufan, kyakkyawa, a rarrashe su a ce to kun ga dai dukiyar nan wato dukiya ce ta magada, amma ga wannan ku ɗan yi amfani da shi, ba za a ɗebe dukiya ta marayu a baku ba, amma dai duk da haka Allah ya ce a ɗan san muku wani abu, to gashi ko karɓa. Kaga wannan magana ce mai daɗi, ko ba haka ba? To idan ya kasance kuma dukiyar ba ta da yawa ba, malamai suka ce to gaskiya a nan sai a ba su haƙuri. Sai wa qulu lahum qawlan ma'rufan sai ta yi amfani a fiye da a farko. Kenan babu dukiyar da yawa, in an ce za a ɗiba a bawa waɗannan da suka zo, su makusanta da kuma marayu da kuma miskinai, dukiyar za ba ta kai ko ina ba, za ta iya ma ƙarewa. Sai a ce to kun ga dukiyar ba ta kai ta kawo ba, ba ta da yawa, to ku yi haƙuri, ku tausaya waɗannan marayu. Kun ga wanda yake ƙoƙarin ya kula da su wajen nemowa yau da gobe ya tafi. To wannan dukiya ita ce za a yi amfani da ita a sarrafa masu har su kai girma, a danƙa musu, a ba su haƙuri. Kun gane ko? To wasu malamai suka ce idan kenan ya kasance dukiyar ba ta da yawa, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana wacce take kyakkyawa, wato kyakkyawa a shari'a. To kaga a nan kamar yadda muka ce, malamai sun kasu gida biyu, wasu sun ce wajibi ne a ba da, wasu suka ce a'a, ƙaulin wato umarni ya zo ne don ya nuna mustahabbanci, an so wato a bawa waɗanda suka halicci wato ranar rabon dukiya. Kun gane ko? Sannan kuma duk wanda ya zo bayan an riga an raba dukiyar fa, ba za a ce za a ɗiba a ajiye a ce wanda ya zo daga baya an ba shi labari A ɗibi dukiya. A in Allah ya sa sun zo a ranar da za a raba, kuma ba a gayyata, a ce to a raba katin gayyata, a ce to gobe ne za a yi raban gado. Kai wanda ba a gayyata ba ma sun zo, ballanta a raba gayyata. To kaga ba za a ce a yi gayyata ba, a kawai an ci sa'a ne ranar da za a raba sai suka zo. To shine sai a san musu wani abu daga cikin dukiyar, kun gane ko? Sannan kuma a gaya musu magana wacce take mai daɗi, wacce za ta kwantar musu da hankali. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce:
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Na'am. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal yakhsha alladhina law taraku, sai ka kaddamar ka ce alladhina taraku min khalfihim zurriyatan, waɗannan waɗanda suka bari a bayansu zurriya. Wal yakhsha, to su ji tsoro, law taraku min khalfihim zurriyatan du'afan khafu alaihim, da su ma za su mutu su bar iyalansu, su bar ƙananan yara a bayan bayansu, za su so a cutar da su ko ba za su so ba? In ba za su so ba, to su ma su ji tsoro. Kun gane ko? Su ji tsoron yin haka, wato su ji tsoron abin da zai biyo baya idan sun mutu dangane da magadan da za su bari. Allah yana jan hankalin mutanen da za su ga za a yi rashin gaskiya a harkar rabon gado ko wasiya. Kun gane ko? Wato wannan aya kamar yadda suke bayani, za mu zo mu karanta asbabun nuzul. Allah yana jan hankali ne dangane da mutumin da zai ji mai wasiya yana wasiya dangane da dukiya da zai bari ta marayu, sai ya ji zai yi wasiya wacce take ba daidai ba, wacce za ta cutar da magadansa. Kun gane ko? Kamar zai yi wasiya da abin da ya fi 1/3 na dukiyarsa. Kun sa akwai waɗanda sun so sun dabda za su mutu suna bakin cikin a gaje su. Kun sani ko? Musamman in yaran sun yi musu ba daidai ba, to suna jin haushin su bar dukiya yaran su gada. Wani ma matar shi da yake jin haushi, daga ya fara rashin lafiya ya gaba zai tashi ba, sai ya ce za su ke ta. To ba ta saku ba. Addini bai yarda ba da wannan saki. Duk wanda ya saki matarsa yana jinyar mutuwa, ba a tabbatar mai da saki. Masa matar ba ta saku ba. Ba ni na faɗa ba, maganganun suna a koma malamai sun yi bayani. Duk wanda zai yi jinya ta rashin lafiyar, wato mutuwa, sai yake jin haushin matarsa sai ya sake ta, to ba a tabbatar da saki a shari'a. Wai yana so ya hana ta ta ci ɗan tumunin nan da ake samu. To ballantana 'ya'yanka wanda sun zama ƙarfen kafa, wajibi. Abu ɗaya ne zai sa ka haramta a ɗanka gado, shine ya kashe ka. Eh, wanda ya kashe wanda zai gada, dama wannan shi ba zai samu gado ba. Kun gane ko? Ya haramta ma kansa gado. Saboda ƙa'ida da suke cewa duk mutumin da ya yi gaggawa ya nemi abin da ya kamata ya samu. Kun gane ko? Amma sai ya gaggawa ya samu wannan abu, to sai a yi masa uquba da haramta masa shi. Man ta'ajjala fi shay'in qabla awanihi uqiba bi hurmani. Duk wanda ya gaggawa dangane da samun wani abu kafin ya same shi, lokacin samun nashi bai ba, amma sai ce sai ya gaggauta don ya same shi, to in an tashi mai hukunci sai a haramta masa wannan abu. Mutum ne yana neman ƴarka da aure, kawai sai ka zo ka tarar da shi a wani gefe ya faka yana taɓa yarinya kafin a ɗaura aure. To kaga sai ka a mai hukuma a ce to an fasa baka, ba za a aura maka ba. Ka yi haƙuri har ta zama halal gare ka. To wannan shine irin abin don ku gane. Wanda ya gaggawa ya kashe wanda zai gada, to shikenan musulunci sai haramta masa gadon wannan. To a nan shine Allah subhanahu wataala yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan, su ji tsoro waɗanda za su bar wato zuriyarsu a bayan bayansu, su ji tsoron kada su yi shiru akan zalunci ko su ga za a yi wasiya ba daidai ba, Su ma su ji tsoron law taraku min khalfihim zurriyatan, da za su bar a bayan su zurriya. Kun gane ko? Za su so a yi musu irin wannan abin da za su yi yanzu, abin da zai cuta ma yaran da aka bar wa wasiya ko yaran da aka mutu aka bari, za su yi bari su, za su so su ma a yi wa 'ya'yansu in sun mutu sun bari. To in ba sa son a yi wa 'ya'yansu da za su bari, to su ma su ji tsoron aikata wa 'ya'yan wasu. Kun gane ko? To su khafu alaihi, su ji tsoron yin wannan abin da su ma in sun yi wa wani Allah zai iya jarraba su, su ma a wa nasu. Falyattaqullah, to su ji tsoron Allah. Kun gane ko? Wali yaqulu ko qawlan sadida, su faɗi magana wacce take ta daidai. Idan ka ga an yi abu ba daidai ba, to ka gyara shi. Shi yasa Allah ya ce faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Liman ko Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya ji tsoron mai wasiya ya yi wasiya ba daidai ba, mutum ne ya zo wasiya sai wasiya da dukiyarsa, rabin dukiyarsa, kaga rabin dukiya ai yayi yawa. To sai ka ga wannan wasiya ba daidai ba ce ba, sai ka ce to, ka ce wane, wannan wasiya da kai ba daidai ba ce ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara irin wannan wasiya, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisi a ƙarƙashin wannan. Ya ga an yi irin wannan wasiyar sai ya gyara ta. To ni ma ina da amfani da wannan dama in ce maka wannan abu da kai kuskure ne, kakka bar wato iyalinka cikin talauci. In ma ta kama dole sai ka yi wasiya, to ka sa dukiyarka gida uku, ka ɗauki ɗaya ka bayar, ya isa, ka bar musu biyu. Kun gane ko? To wanda ya yi wannan, sai man Allah subhanahu wataala ya ce to duk wanda ya yi wannan fala isma alaihi, babu laifi. Abinda aka hana, faman baddalahu min ba'di ma sami'ahu ko fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna. Wanda aka hana yayi canza wasiya shi ne wanda aka yi wasiya ta daidai, an yi wasiya ta ƙwarai, sai saboda keta baya so a bawa wannan wanda aka yi wasiya abin da aka bashi, sai ya canza ko ya goge rubutun da aka yi, duk ya cancanza wasiyar mutane. Wataƙila ya wa kansa wasiyar ma ya ce inda aka sa wani sai ya sa sunan shi. To duk wanda ya haka, Allah subhanahu wataala ya ce to fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna. Wato saban ko kuma sakamakon zunubin na wannan wasiyar da ta lalace tana kan wanda ya canza wannan wasiyar. Amma wanda ya gyara ta, an yi ta ba daidai ba sai ya gyara, to wannan shi babu laifi a tattare da shi. Mutum da ya ga wani ya yi wasiya ya ce to ko da na mutu wannan gidan, ko da ya mutu, ba zan ce ko da ya mutu ko ba ko da na mutu ba, ko da ya mutu gidan nan da ya fara ginawa gidan caca ne ko gidan karuwai ne, a ci gaba da gina shi, ko gidan giya ne a ƙarasa shi, to a nan ba za a cika wasiya ba. Sai ya ce to ba za a cika wannan wasiya. Kun gane ko? Ko kuma ya ce to kun san ni da gidan wane akwai gaba, kuma wannan gabar tun babana ya bar mini, to kuma kun zo a dora ta a ci gaba da ni, to ba za a cika wannan wasiya. Kun gane ko? Saboda ta saba ma shari'a. To duka wannan ba a cika, duk wasiyar da ta saba wa Allah subhanahu wata'ala ba a cika ta. To amma wacce take ta daidai ita kuma ana so ne a aiwatar da ita, a zartar da ita. To a nan Allah yana kiran mu'minai cewa su ji tsoron Allah. Duk mutumin da wato ya ga an yi wasiya ba daidai ba, za a cuta wa yara marayu, to shi ma fa ya tuna fa shi ma zai mutu ya bari, zai so a yi wa 'ya'yansa haka. To shi ne Allah yake cewa falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Ya ji tsoro wannan wanda da shi ma zai bar zuriya masu rauni. Kun gane ko? A bayansa zai so a yi musu abin da ake za a yi wa waɗannan yara ƙanana da aka bari. To in ba zai so haka ba, to ya ji tsoron Allah. Falyattaqullaha, to su ji tsoron Allah, kada su cuta wa marayu wajen irin wasiyar da aka bar musu wacce take mara kyau, ko kuma za a zalunce su su yi shiru. Su ma fa su tuna idan sun mutu za su bar irin wannan aiki. Kun gane ko? Za su bar irin wannan wato yara, kuma ba za su so a yi musu haka ba. To abin da ya fi, falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, Su faɗi magana wacce take ta daidai. In an yi magana, an faɗi wasiya ba daidai ba, to su gyara ta, su faɗi daidai. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take ta daidai. A gani tsoron Allah shine zai sanya wa mutum ya faɗi abin da yake na daidai. Allah ya ba mu ikon faɗan abin da yake na daidai. Allah ma kafin ka ja aya, mu ɗan karanto wani abu kaɗan daga cikin maganganun da al'imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya faɗa ƙarƙashin wannan aya. Ko da wato magana guda ce, sai mu karanta aya ta gaba. Ibn Kathir ya kawo maganganun malamai dangane da wannan aya, za mu taƙaice a taƙaice. Ya ce qala Ali bin Abi Talha, Ali bin Abi Talha ya ce an Ali bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya ta sauka ne dangane da mutumin da yana zaune a guri, yana zaune a gurin mutumin da yake jinyar rashin lafiya. A wannan rashin lafiya an mutuwa ta zo masa, sai yake jin wannan mamaci, kun gane ko, yana yin wasiya akan abin da yake zai cutar da magadansa, amma sai ya yi shiru bai gyara masa ba. Kun gane ko? To sai wannan aya ta sauka take gargaɗinsa, kai ma ka kiyaye kanka, kana ji ana yin abu ba daidai ba ka yi shiru? A'a, ka kai shiru. To wannan ɗaya daga cikin maganganun manyan sahabbai shine Abdullahi bin Abbas, habru hadhihi al-umma, masanin tafsirin Alqur'ani, ya ce to wannan kenan. Bari mu karanto magana ta gaba, sai kissa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Imam Ibn Kathir ya kawo mana, wacce ta tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya shiga wato wajen Sa'ad bin Abi Waqas, kun gane ko, ya'uduhu, dan ya duba shi ba shi da lafiya. Lokacin da Abdullahi bin, afwan, Sa'ad bin Abi Waqas bai da lafiya, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida shi. Kamar yadda kuka sani cewa musulmi, idan musulmi bai da lafiya, to akwai haƙƙi na musulmi a kansa ya je ya duba shi. Kun gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koyar da mu wannan karatu a aikace, Sa'ad bin Abi Waqas bai da lafiya, sai ya tafi dan ya duba shi, ya gaida shi, ya masa kuma addu'a. Mun gane ko? Allah ya bashi lafiya. Kamar yadda sunna ta koyar, idan mutum ya je gurin mara lafiya ya je duba shi, akwai laduba da aka ce. Na farko dai ba za ka daɗe a gurinsa kai ta damun shi da hira ba, sannan ba za ka je ka tsorata shi ba, ka je ka ce kai haka ka zama, a ko ka ce mai ai wannan wanda ya irin wannan rashin lafiya irin taka ya ce, amma aka ce ya mutu. A kar ka tsorata shi. Abinda sunna ta tabbatar shine ka yi masa addu'a, ka ce as'alullah al'azim rabbal arshi al'azim an yashfik. Idan ka faɗi wannan addu'a so bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai wannan rashin lafiya ba ta ajali ba ce, to Allah zai ba shi lafiya. Mun gane ko? Da sauran hadisai da suka nuna la ba sa quhuran insha Allah shafa'an la yughadiru saqaman, kai tai masa dai addu'a irin wa'annan, Allah ya ba shi lafiya. To da ya je duba shi, za mu taƙaice a gurguje. Sai Abdullahi Sa'ad bin Abi Waqas ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni zumali, ni ina da dukiya, kun gane ko, wala yarsuni illa ibnatan, kun gane ko, ba ni da wani magada da za su gaje ni sai ɗaya guda ɗaya da na haifa. Kun gane ko? Afa atasaddaqu bi sulusai mali, shin ba na raba dukiya ta uku in ba da biyu in bar ɗaya ba? Kun ji masu yi da gaske ko? Ya ce to in raba dukiya ta uku, ɗauki biyu in ba da ta, in yi wasiya da ita ko in kyautar da ita, in bawa wannan yarinya kaso ɗaya. Kun gane ko? Sai ya ce to ka ji ba, shi baya ɓoyewa yana da dukiya. Yanzu mutane, mutum nawa ne zai zo ya ce shi yana da kuɗi, yana tsoron ya faɗa kan a yi mai sallama a ce to Da Allah a taimaka mun da buhun shinkafa ko kuma larura ta same ni. Su sahabbai alkhairi suke so su yi. Kun gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la, ba za ka yi haka ba, ba za ka ɗauki kaso biyu na dukiyarka ka bar ɗaya ba ka ba da ta. Ƙala fashaƙu, sai ya ce to rabi na iya raba ta biyu, in ɗauki rabi in ba da, in bar rabi. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la. Ƙala fasulus, ya rasulullah, to in raba uku in ɗauki guda in ba da in bar biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulusu was-sulusu kathir, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku yana da yawa. Mun gane ko? A raba dukiya gida uku a ɗau ɗaya a ba da, ya ce yana da yawa. Manzo Allah ya jinjina masa. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innaka, lalle kai, wa kenan? Sa'ad bin Abi Waqas, in tazara warasataka agniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Kai ka bar magadanka cikin wadata shi ya fi alheri da ka mutu ka bar su suna miƙa wa mutane hannu suna roƙo. In gane ko? Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna dai ita kanta ɗaya bisa ukun yana da yawa, amma dai an bar shi dai akan haka. Mun gane ko? Ya nuna masa muhimmancin. Kaga wannan hadisi yana nuna cewa ne ko da mutum zai yi wato wasiya ɗaya bisa uku na dukiyarsa, to sai ya kasance yana da wadata. Amma idan talaka ne bai da shi, malamai suka ce to a musamman daga cikin sahabbai Abdullahi dan Abbas yana da wannan, da Abdullahi dan Abbas da malaman fiqh duka suka ce an so ga wanda yake mai dukiya mai yawa, babu laifi idan ya yi wasiya da ɗaya bisa uku na dukiyarsa. Amma idan mutum ya kasance fakiri ne, talaka ne, to abin da ya fi ya rage ƙasa da ɗaya bisa uku. Kun gane ko? Ya yi wasiya da abin da bai kai ɗaya bisa uku na dukiyarsa ba. Wannan shine abin da al'imam Ibn Kathir ya kawo dangane da wannan aya. Sai mu je aya ta ƙarshe.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu zulman, da zalunci, ba ta hanya ta gaskiya ba, innama ya'kuluna fi butunihim nara, kadai dai suna ci cikin cikansu, wato kadai suna zubawa a cikinsu, ko kace kadai suna ci a cikin cikinsu ne, wato naran, wuta. Kamar ka ce wato wannan dukiyar ta zama kamar abinci ko abin sha, suna kwankwada, suna cin wuta ne, wuta balbal, suna shan abin da yake kamar wuta ne a cikin cikinsu. To wuta, ka duba yanzu kawai, bari in gwada maka abincin da aka sauke shi yanzu yanzu yanzu, a ce ka cinye shi, ya za ka ji tsakani da Allah? Ko kai ne sarkin mayu, a ce yanzu a sauke abinci, a ce ka ɗiba, ka ɗibe shi a cikin tukunya yanzu ka zuba shi a cikinsa, a cikinka, a sai ya dafe ma 'ya'yan hanji. To ka gani ko? Sai marma sai ka yi kashin hanjinka inda ka ci shi haka. To ballantana wutar, kuma wutar ba ta duniya ba, wutar lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, duk waɗanda suke cin dukiyoyin marayu zulman, ta hanyar zalunci, ba ta gaskiya ba, ba irin wanda muka karanta jiya ba, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ba wannan ba. A'a, kawai an ban mai dukiyar maraya yana yin wadaƙa da ita. Mun gane ko? Yana shagali da ita. Mun gane ko? Yana abin da ya ga dama da ita. To duk wanda suke irin wannan, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kadai ne suna cin wuta, wuta a cikin su ne. Mun gane ko? Suna cin wuta a cikin cikin su ne.
Allah ya ce wasa yaslauna sa'ira, da sannu za su shiga cikin wutar sa'ir. Wutar sa'ir kuma wuta ce mai ta azaba, ta bala'i. Allah ya ce wa kafirai ma salakakum fi saqar. Wutar kaga ma irin ta kafirai ce. Allah ya ce menene ya shigar da ku wutar saƙar? Suka ce ma Allah qalu lam naku minal musallin, ko kuma suke gaya waɗanda suke tambayar su daga cikin mala'iku masu tsaron wuta, sai suka ce ai mun kasance ba ma sallah. Allah ya mana tsari. Walam naku nut'imul miskin, mun kasance ba ma ciyar da wanda suka talakawa miskinai. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin, mun kasance muna kutsawa tare da waɗanda suke kukutsawa. Kenan menene? Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako. Irin wannan ranar da aka yi mana sakamako aka shigar da mu cikin wuta, mun ƙaryata duk wannan bala'in. Ka jifa wutar saƙa ita ce za a shigar da kafirai, duk da wannan sunanta sa'ira ko to sa'ira, almuhim dai wuta ce. Kenan waccan daban, waccan saƙar take, wannan kuma sa'ira. Allah ya mana tsari. Wutar sa'ira malamai suka ce wuta ce ta azaba, wato ta balbalan bala'i. Allah subhanahu wataala ya mana tsari da ita. To wannan aya tana tsoratar da mu. Malamai suka ce idan mutum ya ɗibi dukiyar maraya sai ya dubara, maimakon ya ci sai je sai mota, ko ya sai kare, ko ya sai gida, ko ya je ƙara aure, ko ya je kaza. A duka aklu shi wato aklu, al'aklu ba sai ka ci a cikin cikinka ba. A'a, duk in ka ɗauka ka sarrafa dukiyar ka yi amfani da ita, to kamar ka ci ne a cikin cikinka. To yadda ka ci ta wannan dukiyar, haka za a sarrafa wa mutum ita ta zama wutar saƙar, ta zama wutar sa'ir, ta zamto wutar sa'ir, tunda Allah ya ce wasu yaslauna sa'ira, wato ta zamto wuta a cikin cikin su suna abin nan ɗinta, tana babbaka musu ‘ya'yan hanji. Allah ya mana tsari. To mutumin da kuma ya ɗauki wutar, ya ɗauki kuɗin dukiyar maraya ya ƙone ta, shi kuma yaya? To kaga min babu aula wanda ya ci, kaga wanda ya ci amfanuwa aka yi da ita ko? To wanda kuma ya halaka ta fa, ya ƙone ta, ya sa mata gobara saboda bakin ciki, to kaga shi sakamakon sa babu wanda ya sani sai Allah, domin Allah bai ba mu labari ba. Allah ya ba mu labarin wanda ya ci amfana da ita. To wanda bai ci ba saboda hassada shi ta kai hassada, shi wuta ya sunna mata, ko kuma yayi da yadda za ta shi bai amfana ba, wani bai amfana da ita ba. Kaga to bala'i ya fi zama bala'i. Allah ya mana sani. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka wato yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.